Koyi Turanci tare da mu, zauren mu koyi Turanci. Kalma ta go yana nufin tafiya, meaning ma'ana, to move from one place to another. Ka bar inda kake zuwa wani guri shine kalma ta go. Example, ma'ana misali, I go to school every day. I go to school every day. Ga ma'anan shi da Hausa, aka ce ina tafiya zuwa makaranta kowace rana. Ina tafiya zuwa makaranta kowace rana. Number two, went. Kalma ta went yana nuna abu ya tafi. Meaning ma'ana, past tense of go. Kamar yadda kalma ta go yake nuna tafiya, shi kuma went yana nuna abin da ya riga da ya wuce, ya tafi. Suka ce it happened before. Abu ne wanda ya faru ya riga da ya wuce. Example, ma'ana misali, I went to the market yesterday. Na je kasuwa a jiya ko kuma na tafi kasuwa a jiya. Da Hausa kenan, gashi a rubuce, na je kasuwa jiya. Gone kalma ce da yake nuna abu ya tafi amma ya riga da ya wuce. Meaning ma'ana, past participle of go. Ma'ana kamar yadda kalma ta go yake nuna tafiya, kalma ta went yana nuna abu ya tafi. Kalma ta gone yana nuna abu ne ya riga da ya tafi kuma an bar shi a baya. Used with, ana amfani da wannan kalma na gone has, have or had. Ma'ana ana amfani da wannan kalma na gone ne da has da kuma have ko kuma wani ta had. Example, misali, she has gone home. Gashi da Hausa, ta tafi gida. Zauren mu koyi Turanci, like, follow and share, sai mu sake haɗuwa a karatu na gaba.